Faslun.
Wannan fasali kenan.
Fi miras man qutila fi sabbin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
A cikin hukuncin gadon wanda aka kashe shi a cikin saboda zagin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wa guslihi.
Da hukuncin yi masa wanka.
Wassalati alaihi.
Da hukuncin sallatar gawarsa.
Italafa ulama fi miras man qutila bi sabbin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Malaman musulunci sun yi saɓani a cikin hukuncin gadon wanda aka kashe shi saboda ya zagi ma'aikin Allah. Yalla a magadansa na musulmi sa gaje shi ko ba za su gaje shi ba, to saɓani ne. Wasu malaman sun ce akwai gado, wasu malaman sun ce babu gado.
فذهب السحنون إلى أنه لجماعة المسلمين.
Mallan Sahanunu ya tafi zuwa cewa gadansa ba na magadansa ne ba, wato babu gadon kenan. Amma za a mayar da abin da duk ya bari na tarika, to za a mayar da shi haƙƙi ne na al'ummar musulmi, haka za a zira shi ne a cikin baitul mali.
من قبل أن شتم النبي صلى الله عليه وسلم كفر يشبه كفر الزنديق.
Ina da tambaya gare ku, duk jihohinmu yanzu sun ce shari'a suke yi, muna da baitul mali kuwa? Eh, muna da baitul mali? An taɓa tsaye da shari'a babu baitul mali? Ko finance ita ce baitul malin namu? To ga assignment nan, aje a tantance. Amin, amin.
من قبل أن شتم النبي صلى الله عليه وسلم كفر يشبه كفر الزنديق.
Ta fuskar cewa zagin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama kafirci ne wanda yake kama da kafircin zindiki.
وقال أصبغ.
Mallan Asbahu Ibn al-Faraj ya faɗa.
ميراثه لورثته من المسلمين.
Gadansa haƙƙi ne na magadansa daga musulmi za su gaje shi.
إن كان مستسرا بذلك.
Idan wannan mai kasassaɓa ya kasance mai asirtawa ne, mai ɓoye wannan aika-aika tasa ce, amma Allah ya fallashe shi ya bankaɗa asirinsa.
وإن كان مظهرا له مستحلا به فميراثه للمسلمين.
In ko ya zama wato tsagerancin nasa da kangarar tasa ta kai ga haddin dama ba ma ya ɓoyewa, dama a fili yake bayyanar da wannan jafa'i nasa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, baya asirtawa.
فميراثه للمسلمين.
To wannan idan ya mutu babu gado tsakaninsa da magadansa, da haka abin da duk ya bari wato haƙƙi ne na al'ummar musulmi. Tambaya kuma a nan, a wannan lokacin namu da ya zama babu daular ta musuluncin, babu ƙarfin na musuluncin wanda za a dinga zartar da wannan hukunci ga duk waɗanda suka irin wannan kasassaɓa. Me hukuncin mutumin da ya wannan kasassaɓar a haƙƙin ma'aikin Allah ya mutu ba tare da an zartar da wannan hukuncin a kansa ba? Yaya matsayin gadon wannan tantiri yake a yau? Magadansa in har su musulman ne za su gaje shi ko kuwa ba za su gaje shi ba? Menene? Yabo wannan tafasilu? Ai zai wuya abu wannan tafasilu, saboda ai abin da muke kansa a cikin wannan tafasilu, duk musulmin da ya zagi shugaba sallallahu alaihi wa sallama babu makawa ya kafirta, kuma hukuncinsa kisa. Shine abin da muke akai. To duk wanda yake akan wannan abin da muke a kansa, in yana da wani wanda ya zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan ya mutu ba zai gaje shi ba. Haka kuma in kai da Allah bai jarabce ka da wannan musiba ba, in kai ne karasin a cikin magadanka akwai mai irin wannan alaƙaƙai ɗin na keta alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai gaje ka ba, ba gado tsakaninku, saboda ba shi da musulunci.
Gado kuma ana yin sa ne tsakanin musulmi da musulmi. Me zagin manzon Allah ko ba musulmi ba ne. Da haka ko an zartar masa da hukuncin kisa ko ba a zartar ba, ba za a gaje shi ba, ba zai gada ba. Musulmi ba za su gaji duk wanda ya zagi manzon Allah ba. Haka shi kuma wanda ya zagi manzon Allah ba zai gaji musulmi ba. Wannan ita ce magana. Amin, amin.
ويقتل على كل حال.
Kuma kashe shi za a bisa kowane hali.
ولا يستتاب.
Ba za a nemi tubansa ba.
وقال أبو الحسن القابسي.
Shehu Abul Hasan al-Qabisi ya faɗa.
إن قتل وهو منكر للشهادة عليه.
Idan ya zama shi mai wannan aika-aika an kashe shi a halin yana mai musawa ga abin da shaidu suka shaida a kansa na cewa ya yi wannan aika-aika, shi kuma yana nan akan bakansa cewa ƙarya ake masa, shi bai faɗa ba.
فالحكم في ميراثه على ما أظهر من إقراره يعني لورثته.
To hukunci a cikin gadonsa a wajen zartar da hukuncin kisa za a yi izina da shaidar adalai da ta tabbata a kansa. Amma a wajen hukuncin gadonsa, muddin shi an kashe shi yana a halin ba yana mai amsawa da cewa ya yi wannan aika-aika a haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, yana ƙaryatawa yana musawa, to wannan magadansa za su iya gadansa. A nan kuma za a rinjayar da shi aƙidar da muka ji daga bakinsa wacce a kan ta ya mutu ne, na cewa shi ba mai zagin manzon Allah ba ne, shi bai zagi manzon Allah ba. To a nan wannan za a rinjayar, ba shaidar da shaidun suka rinjayar ba.
والقتل حد ثبت عليه.
Shi kuma kisa haddi ne da ya tabbata a kansa ta kan shaidar shaidu.
ليس من الميراث في شيء.
Ba shi da gami da hukuncin gadansa.
وكذلك لو أقر بالسب وأظهر التوبة.
To kuma kamar haka ne hukuncin yake idan ba ma shaidu ne suka shaida kansa cewa ya yi wannan aika-aika ba, wato shi da kansa shi ya amsa laifinsa cewa ya yi wannan kasassaɓa, naka aka zartar da hukunci a kansa. To muddin ya bayyanar da tuba,
لقتل إذ هو حده.
To aka kashe shi saboda zartar da haddi a kansa. To
وحكمه في ميراثه وسائر أحكامه حكم الإسلام.
To hukuncin wannan wanda dama ba ma kamo shi aka yi ba, shi ya kawo kansa da kansa ya ce gashi a zartar masa da haddi ga irin gurungun ɗumar da ya aikata, ya fi son a zartar masa da hukuncin Allah.